Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. Za mu labarta muku cewa gwamna Zulum ya dakatar da ayyukan ƙungiyar Acted da ake zargi da tana koya wa mutane harbin bindiga. Tsagerin Neja Delta sun yi barazanar ci gaba da kai wa matatun man fetur ɗin Najeriya hari. A matsalar tsaro kuwa za ku ji cewa 'yan bindiga sun hallaka matar wani tsohon kwamishina a jihar Oyo. A labarin ƙetare, ECOWAS ta buƙaci gwamnatin Nijar ta biya ɗan fafutuka diyya. Idan muka leƙa kasuwar 'yan ƙwallon ƙafa a fagen tamola kuwa, za mu labarta muku makomar Mbappe, Sancho, Coutinho, James da Daka. To kanin labaran namu kenan a yau, ga cikakkunsu wadda ni Suleiman Hassan zan karanto muku. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya ba da umarnin dakatar da ƙungiyar Acted, wata ƙungiyar agaji ta Faransa mai zaman kanta da ake zargi tana bayar da horon harbin bindiga a wani otal a Maiduguri. Sanarwar da gwamnatin Borno ta fitar ranar Asabar ta ce ƙungiyar na gudanar da atisayen koya wa mutane harbi, kuma mutanen unguwar da ke kusa da otal ɗin ne suka bayar da rahoton cewa suna jin ƙaran harbin bindiga. Sanarwar ta ƙara da cewa bayan sanar da rundunar 'yan sanda da suka gano ginin otal ɗin, an samu ƙananan bindigogi na koyon harbi guda uku da mutane biyu da ake koya wa horon, dukkaninsu 'yan Najeriya ne kuma suna hannun 'yan sanda ana kan bincike. Sanarwar ta kuma ce yayin da 'yan sanda suka ƙaddamar da bincike, gwamna Zulum ya bayar da umarnin rufe otal ɗin tare da dakatar da ƙungiyar ta Acted daga duk wani aikin jin kai a jiharsa ta Borno. To game da wani batun da ya shafi tsaron, sanannen malamin addinin musuluncin nan a Najeriya Sheikh Ahmad Gumi ya ƙaryata rahotannin da ke cewa hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS ta gayyace shi, amma kuma kakakin hukumar DSS in Peter Afunanya ya bayyana cewa hukumar ta gayyaci fitaccen malamin, inda ya ce ba wani sabon abu ba ne irin wannan gayyata. Sai dai a wata ganawa da ya yi da jaridar Daily Trust, Sheikh Gumi ya ce babu wadda ya gayyace shi, inda malamin ya bayyana rahoton kama shi a matsayin kaidi ne na masu fatan hakan ta faru da shi. Malamin ya ce da sanin hukumar yake ƙoƙarin lalubo mafita daga matsalar tsaro da ta addabi arewacin ƙasar nan, yana mai cewa dukkanin tafiye-tafiye da ya yi cikin daji don ganawa da 'yan bindiga ya yi su ne tare da jami'an tsaro, hakimai da wasu jami'an gwamnati. Ya nanata cewa ba wanda ya gayyace shi, kafafen yaɗa labarai ne kawai ke yayata labarin. Ƙungiyar tsageru ta yankin Neja Delta a kudancin Najeriya mai suna Neja Delta Avengers ta yi barazanar ci gaba da kai hare-hare akan matatun man fetur na ƙasar nan da kuma 'yan siyasar yankin da ke haɗa kai da gwamnati. Wata sanarwa da ƙungiyar ta wallafa a shafinta na intanet ta ce, gwamnatin Najeriya ta sha yin biris da buƙatunta. Ƙungiyar ta taƙaita ayyukan haƙar mai a Najeriya a shekarar 2016 sakamakon hare-hare da ta riƙa kaiwa, ciki har da waɗanda ta kai kan wani bututun mai na ƙarƙashin ruwa. Tun daga lokacin ne kuma ta dinga yin barazanar kai hari, amma ba ta yi hakan ba tun a shekarar 2017, a cewar kamfanin dillancin labarai na Reuters. Barazanar tasu na zuwa ne yayin da majalisar tarayya ke muhawara kan kasafin kuɗin da ya kamata a riƙa baiwa yankunan da ake haƙo man da zimmar yi wa dokokin man fetur ɗin ƙasar babbar kwaskwarima. Al'ummomin yankin dai suna so a riƙa basu kashi 10% na kuɗin man da aka haƙo, a maimakon kaso 2.5 da ake basu a yanzu. Rahotanni sun ce 'yan ta'addan ISWAP da Boko Haram sun haɗu inda 'yan ta'addan ƙungiyoyin suka yi wa Ibrahim Al-Hashimiyil Quraishi mubaya'a.
An tabbatar da haɗin kan ɓangarorin biyu ne cikin wani bidiyo da aka fitar a ranar Asabar 26 ga watan Yunin nan na shekarar 2021, makonni kaɗan bayan mutuwar tsohon shugaban ƙungiyar Boko Haram Abubakar Shekau. Jaridar PR Najeriya ta ce ƙungiyar ta ISWAP ta yi sulhu da ɓangaren Boko Haram da suka yi wa marigayi Abubakar Shekau mubayi'a, sun kuma zaɓi wani sabon shugaban. Cikin wani faifan bidiyo mai tsawon mintuna 13 da PR Najeriya ta samu a ranar Asabar, an fahimci cewa sojojin 'yan ta'addan sun haƙura da saɓanin da ke tsakaninsu. Daily Nigerian ma ta tabbatar da rahoton, inda ta ce sojojin 'yan ta'addan sun ɗaura hannuwansu a kan na juna, suna yin wasu kalamai da ke nuna cewa sun haɗa kansu. Bayan nan kuma an ji 'yan ta'addan suna cewa suna tare da Abu Ibrahim Alhashimiyul Quraishi, wadda suka haɗu a kan shi ne ya zama sabon shugabansu. Wasu 'yan bindiga da ake zargin 'yan fashi da makami ne sun kashe Mrs. Olayemi Odetomi, matar tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi na jihar Oyo Peter Odetomi. Rahotanni sun bayyana cewa matar mai kimanin shekaru 66 a duniya an kashe ta ne a gidanta da ke yankin Bodija Ashi a garin Ibadan ɗin jihar Oyo da safiyar ranar Juma'a. Mijin matar Peter Odetomi, wadda tsohon shugaban ƙaramar hukumar Ogbomoso ne, ya riƙe muƙamin kwamishina a zamanin mulkin marigayi Abiola Ajimobi. To daga jihar Oyon tarayyar Najeriya bari mu ji wainar da ake toyawa a ƙasashen waje. Kotun ECOWAS ta umarci hukumomin jamhuriyar Nijar da su biya diyar miliyan 50 na CFA ga wani ɗan gwagwarmayar ƙasar da ya shafa watanni 18 a kurkuku bayan da ya kira wani gangamin nuna adawa da dokar harajin ƙasar a shekarar 2018. Kotun ta kuma gargaɗi gwamnatocin ƙasashen G5 Sahel da na Afirka ta Yamma da su daina fakewa da matsalar tsaro domin hana wa jama'a morar 'yancin zanga-zanga. A watan Afrilun shekarar 2018 ne dai gwamnatin shugaba Isufu Muhammadu ta kama Sadat Iliya Ɗan Malam na ƙungiyar MPCR bayan da ya jagoranci zanga-zangar watsi da wata sabuwar dokar harajin shekarar 2018 a Damagaram, saboda a cewarsa dokar ba ta yi daidai da yanayin rayuwar al'ummar Nijar ba. Bayan shafe shekara guda da rabi ana kai ruwa rana a kotun cikin gida, lauyoyinsa sun garzaya kotun ECOWAS a watan Satumba shekarar 2019, wacce a zamanta na Laraba da ta gabata ta bayyana matsayinta game da wannan ƙara. Mai Bodal Efred shi ne lauyan Sadat Iliya Ɗan Malam, ya kuma ce dole ne gwamnati ta biya Sadat hakkin shi na miliyan 50 nan da wata 3, sannan kuma ta tura takardar da ta nuna yin hakan. To a labarin wasanni kuwa, ƙungiyar Liverpool ta tuntuɓi ɗan wasan Paris Saint-Germain da Faransa Kylian Mbappe da ake hasashen zai koma Real Madrid. A shekara ta 2022 ne da yarjejeniyar Mbappe za ta ƙare da PSG, inda shi kuwa ɗan wasan Inter Milan Romelu Lukaku ya yi watsi da komawa ƙungiyar Premier Ingila, yana mai cewa ana sanya maye gurbin Robert Lewandowski a Bayern Munich. Ƙungiyar Real Madrid ta shiga farautar ɗan wasan Leicester City Wesley Fofana mai shekaru 20 da kuma Rafael Varane da ke gab da komawa Manchester United. Shi kuwa ɗan wasa Jadon Sancho zai karɓi albashin fam miliyan 250,000 a kowane mako idan ya kammala yarjejeniyar komawa Manchester United, kuɗin da ya ruɓanya abin da yake samu a Borussia Dortmund. A wani ɓangaren kuwa, Dortmund ta nuna zawarcinta kan ɗan wasan PSV Eindhoven da Netherlands Donyell Malen domin maye gurbin Sancho. Ita kuwa ƙungiyar Manchester City ta sanya sunan ɗan wasan Chelsea Reece James cikin mutane da take sanya wa ido, sai kuma Varane da ke son komawa ƙungiyar Manchester United, inda Tottenham kuma ta shiga farautar Gerrard yayin da ƙungiyar Arsenal ke dab da ɗauko White a kan fam miliyan 50. Ƙungiyar Liverpool kuwa tana tattaunawa da Malen yayin da aka soke dokar away goals a gasar zakarun Turai. Shi kuwa ɗan wasan Barcelona Philippe Coutinho na fatan komawa Liverpool, sai dai ƙungiyar ba ta da wani shiri a yanzu na maido da shi Anfield. Wani zaɓi da ya rage wa Coutinho shine komawa Inter Milan ko Leicester, wadda tsohon kocinsa a Liverpool Brendan Rodgers ke jagoranta.
Ƙungiyar Aston Villa na ƙoƙarin gwada sa'arta akan ɗan wasan Chelsea Tammy Abraham da ta yin fam miliyan 40. Shi kuwa ɗan wasan Zambia da ke taka leda a Red Bull Salzburg Patson Daka mai shekaru 22 ya ce ya amince komawa Leicester City. Ita kuwa ƙungiyar Ajax tana zawarcin ɗan wasan Tottenham Hotspur Steven Bergwijn, sai dai da wuya ƙungiyarsa ta sayar da shi. Shi kuwa a nashi ɓangaren kocin Real Madrid Carlo Ancelotti na son ƙungiyar ta sayo ɗan wasan Manchester United Diogo Dalot mai shekaru 22 wadda ya yi zaman aron kakar wasa a AC Milan. Ita kuwa AC Milan ɗin tana son sayan 'yan wasa uku a Chelsea, wato Hakim Ziyech mai shekaru 28 da ɗan ƙasar Faransa Olivier Giroud da Timo Bakayoko mai shekaru 26. Su kuwa Leeds United, West Ham da Southampton suna farautar ɗan wasan Barcelona Junior Firpo, inda ita kuwa Barcelona ta kwaɗaitu da ɗan wasan Chelsea Marcos Alonso mai shekaru 30 wadda Inter Milan ke sanya wa ido. A ƙarshe Bulli za ta saurari tayin da za a gabatar mata akan ɗan wasan Ingila James Tarkowski da ake alakantawa da West Ham. To kuma iyakacin labaran da muka yi muku tanadi kenan a daidai wannan lokaci, a madadin kowa da kowa musamman Jamilu Abdullahi Mazadu da ya tace, sai kuma injiniya da ke sarrafa na'ura Ibrahim Awal GSM da kuma abokin aikin Shabibu Tijjani Shehu. Ni Suleiman Hassan da na karanto muku labaran nake cewa a ci gaba da bibiyar shirye-shiryen tashar Unity TV murya cikin nazari, mu huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.